Assalamu alaikum. A yau insha Allahu za mu nuna muku yadda zaka maida cikin wayarka kamar na iPhone. Duk wani abu da iPhone take yi, ita ma wannan za ta iya yi. Kama daga kan kira, message, kayan kallonta, komai da iPhone take yi. To wannan application ɗin in muka nuna maka shi yanzu, idan kai za ga ya koma irin na iPhone. Don haka ku biyo mu ku ga yadda za mu mai da waya ta koma cikin ta kamar na iPhone. Daga waɗanda ba su samu damar mana subscribe ba, muna roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a gefe domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan bidiyon ya burge ku, sai ku danna mai like.
Da farko za ka shiga Play Store ɗinka na cikin wayanka haka. In ka shiga, za ka rubuta sunansu. In ka rubuta haka, na farko ga su nan guda huɗun nan, wato da iPhone Launcher, da Phone X ɗin nan, da Ringtone for Android 2020, sai na huɗun su phone. Duk za ka gan su. Na haka ni ina da su, ni ba sai na yi downloading ba. Zan fita haka, sai in je can inda suke. Na farko ga su nan guda huɗun nan, wato da iPhone Launcher, da Phone X ɗin nan, da Ringtone for Android 2020, sai na huɗun su phone. Wannan na farkon shi za ka shige shi haka, iPhone Launcher. Bayan ka shiga iPhone Launcher ɗinka, za ka bar shi ya gama searching. In ya gama searching haka, zai buɗe. Yauwa, gawa ma'ana shi ka zaɓi irin hoton da kake so ka sa a fuskan wayanka. To nan hotunan nan duk da kake gani akwai su a cikin iPhone. Kowane hoto da ka gani nan akwai shi a cikin iPhone, kowace kalar iPhone ne. To mu bari mu zaɓi wanda muke so ya kasance a fuskan wayanmu. Yauwa, bari na zaɓi wannan, bari na zaɓi wannan a matsayin ina so ya zama a fuskan wayana. Sai na get started. Ga nan yana yin abun nan ne. To ga nan ya ce allow, ma'ana ina so eh ya zauna a fuskan wayata, eh ina so. Tan gashi nan. Yauwa, gashi nan ya zauna a fuskan wayana. Dan yanzu mun gama da application na ɗaya, za mu shiga application na biyu. In ka danna shi haka, bayan ka danna shi za ka jira shi ya buɗe. To shi ma'ana za ka saita wasu ɗan abubuwa ne, ma'ana in an kira ka kana so screen ɗin wayanka ya zamo kamar na iPhone ne ko kuma akasin haka. In wa'innan dai na biyun in a kunne suke, za ka bar su a kunne. In kuma ya zo ma a kashe, za ka kunna, saboda ta haka ne zai ba da daman in an kira ka wayarka, screen ɗin wayanka zai zamo kamar na iPhone. Gashi nan za ka kuma saita nan, za ka sassaita background, irin saita abubuwa, irin hoton da kake so in an kira ka ya fito haka da dai sauransu. Duk gashi nan, su blacklist, call recording, duk za ka saita su a nan. Bayan ka saita su za ka fita. Bayan ka fita, to sai application na uku. Amfanin application na uku gashi nan, wasu ringtone ne na iPhone, wanda duk wani ringing da ka sani a wayan iPhone akwai shi a nan, kama daga kan su ringtone in iPhone, message, duk zaka gansu a nan. Bari mu ji ringtone na farko. Duk wanda ya ji ringtone ɗin nan ya san akwai shi a wayar iPhone. Ga su nan, wannan duk ringtone ne na iPhone. Ga su nan, duk ringtone ne na iPhone. Sai notification, ma'ana ƙaran message in an kira ka, shi ma gashi nan, kalan abin da kake ƙaran da zai yi, duk ga su nan, za ka zaɓi wanda kake so. Bari mu koma na farko, sai mu zaɓi wannan. To bayan mun zaɓe shi, za mu danna nan. Gashi nan ya fito min. Zan zaɓa na farko, ma'ana ina so in seta shi a ringtone ɗin wayana. Na biyu kuma ina so dai na seta shi a in an min message shi zai yi ƙara. Na uku kuma gashi nan, ina so in seta shi ne wani kamar abokina, ina so in abokina ya kira ni misali, shi kaɗai ƙaran nan zai mawa. Gashi na ka iya seta shi a alarm da dai sauransu. To ni zan seta shi ne a matsayin ringtone. Gashi nan na seta shi a matsayin ringtone. Zan yi back. To sai in koma notification, in an yi min message ina so in ji ƙaran nan. Gashi nan zan zaɓa, ga su nan kala da kala. Bari na zaɓa, ga su nan kala da kala, ga su nan. Bari na zaɓi wannan a matsayin A matsayin in an min message shi zai yi ƙara. Gashi nan na zaɓa na biyu kenan. Sai na ƙara fita. To, bayan na ƙara fita, zan koma can fuskan waya. Ga nan sai application shi kuma na huɗu, gashi nan. Duk wanda ya san iPhone ya san wannan shine keypad ɗinta, keypad gun danna lambobinta haka suke. Duk wanda ya san wannan ya san wannan shine keypad ɗinta. Lambobi irin ina so in kira wannan lamban, gashi nan ina dannawa suna fitowa. Sai in danna call direct, gashi nan wannan inda aka yi alaman abin telephone haka. Gashi nan da contact ɗina. Duk wanda dai ya san dai cikin iPhone ya san haka cikin iPhone contact ɗinta yake, komai da komai dai ya san haka yake. Sai recent call haka, ma'ana miss call ɗina da kiraye-kirayen da na yi duk gasu nan zan iya gani a nan. Da kuma setting, gashi nan setting ɗina ma zan iya ganin shi a nan. Duk ga komai da komai nan, bayani dai na wayan iPhone duk gashi nan ya bayyana ni ma a cikin wayata. Ta yanzu wannan shine wannan amfanin application ɗin. Su ne za su maida ma wayarka ta zamo kamar wayan iPhone. Komai da komai da ka sani zai zama kamar na iPhone ne, ringtone. Na haka bari mu gwada kira yanzu, mu gwada kira mu ji wani kalar ringtone za ta yi. Bari kiran ya shigo. Ga shi nan, ai Mu'azzu ya kira ni. Ga nan, ai Mu'azzu ya kira ni. Ga ringtone ɗin nan ya bayyana. Ga shi nan muna jin ringtone. In zan ɗauka ne zan ɗauka, in zan yi abin nan ne in yanke. Ga nan dai na yanke kira. To, wannan shine ƙarshen bidiyon namu.